وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, yau 27 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan 5 miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Zainuddin Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Littafi ne wanda ya ƙunshi wasu daga cikin hadisan Sahihul Bukhari, hadisan Al-Jami'u Sahih na al-Imam al-Bukhari. Kuma wannan shine darasinmu na 165 a wannan littafi. Gabanin mu saurari karatun hadisin da za mu fassara, muna miƙa wa junanmu da 'yan uwanmu a Katsina ta'aziyar rasuwar 'yan uwa da aka yi yau yau ɗin nan da la'asar, wasu 'yan uwa da suka yi haɗari a hanyar su ta zuwa Funtuwa, har wasu guda biyu daga ciki suka mutu. Akwai Alhaji Usman da kuma daraktan 'yan agaji na Katsina. 'Yan uwa ne wanda kullum muna tare da su a gurin karatun Adda'u Waddawa da karatun Hisnul Muslim Talata da Laraba. Suna kuma ɗaya daga suna cikin waɗanda suke ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen gudanar wannan karatu. Sun yi hatsari yau da marece ɗin nan a hanyarsu ta zuwa Funtuwa. Waɗannan guda biyu da na ambata suka rasu, wasu kuma daga cikinsu suka ji raunuka suna asibiti. Don haka muna addu'ar Allah ta'ala ya yafe ma waɗanda suka rasu, ya gafarta musu. Allah ta'ala ya kyautata ƙarshensu, Allah ta'ala ya haskaka makwancinsu, ya gafarta musu laifuffukansu, ya sanya ayyukansu na ƙwarai cikin mizanin ayyukansu, ya sa sun yi kyakkyawan ƙarshe, domin a cikin tafiyar aikin Allah suka rasu. Ba tafiya ce ta neman wani abin duniya ba, tafiya ce a cikin harkar addinin Allah. Saboda haka muna musu kyakkyawan zaton sun yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ta'ala ya gafarta musu, ya yafe musu, kuma ya alkinta bayansu. Waɗanda kuma suka ji rauni, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Allah ta'ala ya sanya wannan ya zama kafara ce gare su. Masu lafiya kuma Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Za mu tashi hadisin Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Bismillah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله: عن انس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها.
An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce al-buzaqu fil masjidi khati'atun, wato tofar da yawo ko kaki ko majina a masallaci laifi ne. Wa kaffaratuha dafnuha, kafarar wannan laifin shine binne wannan kakin. Wani hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi ne a Kitabus Sala, A ƙarƙashin babu kaffaratu albuzaq fil masjid, kafarar tofar da kaki ko majina a masallaci. Imam Muslim ya fitar da shi shi ma a cikin kitabu mawadi'is salah, kitabul masajid wa mawadi'us salah, babu nahyi anil busaqi fil masjid, babin da yayi magana akan hana tofar da yawu ko kaki a masallaci. Abu Dawud da Tirmizi da Nasa'i duk sun ruwaito shi ƙarƙashin babin karahiyatul buzaqi fil masjid, babun karahiyatul buzaqi fil masjid, wato hana tofar da wani abu na majina ko kaki a cikin masallaci. Haka na Imamu Ahmad ya fitar da shi, Ad-Darimi, Ibn Khuzaima, Ibn Hibban, Al-Baghawi, Al-Baihaqi da malamai da dama marubuta hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sun fitar da wannan hadisi ta hanyoyi daban-daban daga Qatada ibn Da'amatu Sadusi, shi kuma daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-buzaqu, a ruwayar Muslim at-taflu da al-buzaqu da an-nafsu duk wasu abubuwa ne masu kama da juna, sai dai kamar yadda malaman luga suke faɗa, annafs wato shi ne ɗan tofi kaɗan, wanda ya fi shi sosai shi ne attafl. Sannan albuzaq, albuzaq shi ne babban, shi ne ka yi kaki ka tofar, shi ne albuzaq ɗin. Don haka ya zo a ruwayar Muslim attafl, wanda yake nuna maka attafl ɗin yana zuwa da ma'anar albuzaq ɗin, shi ne ka yi kaki ka tofar. Hadisai da yawa na manzo sallallahu alaihi wa sallama sun zo waɗanda suke magana akan hana yin kaki a tofar ga alƙibla ko a masallaci. Daga ciki akwai hadisin Imam Muslim wanda ya rawaito daga Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce uridat alayya a'malu ummati hasanuha wa sayyi'uha, fawajadtu fi mahasini a'maliha al-adha yumatu 'an at-tariq, ووجدت في مساوئ أعمالها النخامة تكون في المسجد لا تدفن. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an bujiro min da ayyukan al'ummata masu kyau da marasa kyau, sai na ga daga cikin kyawawan ayyukan al'ummata har da ƙazantar da za a kawar da ita daga kan hanya, wato ƙazanta ko abin da zai cutar, wato ko dai ƙazanta ne ko kuma abu ne wanda zai jima wani rauni a ɗauke shi daga kan hanya. To an nuna min waɗannan ayyukan. Wa wajadtu fi masawi a'maliha an-nukhamata takunu fil masjid la tudfan. Hakanan na ga daga cikin munanan ayyukan wannan al'ummar tawa an nuna min kaki da za a yi shi a masallaci a bar shi ba a binne shi ba. Banda wannan akwai hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud, Imam Ahmad da Abu Dawud da Ibn Hibban suka fitar, hadisin As-Sa'ib ibn Khallad radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani mutum ya yi wa mutanen salimanci, sai ya yi kaki ya tofar ga alƙibla. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gani, sai ya ce lokacin da ya gama sai ya ce la yusalli lakum, kada ya sake muku sallah. Sai da haka lokacin sallah ya yi, liman ya fito zai sake yi musu sallah, sai suka ce a ai ba za ka yi sallah ba. Suka gaya masa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa la yusalli lakum, kada ya sake muku sallah. Don haka shi kuma tunda bai ji ba sanda manzon Allah ya maganar, sai ya je domin ya tabbatar ko kawai dai a karfa-karfa ake so a yi masa makarkashiya a hana shi limancinsa. Saboda haka ya je ya kamu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga abin da mutanensa suka gaya masa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na'am, eh na faɗa, na ce kakka sake musu sallah. As-Sa'ib ibn Khallad yake cewa wa hasibtu annahu sallallahu alaihi wa sallama qala azaita Allah wa rasulahu. Ina tsammanin annabi ya ce masa eh, saboda ka cutar da Allah da manzansa. Saboda haka abin da kai ba kankani ba ne, bai kamata kana limami ba a ce baka san wannan hukuncin ba. Ya kamata a ce kai zaka faɗakar mutane su daina, ba kai aga kana yi ba.
Haka nan akwai hadisin da Abu Dawud da Ibn Khuzaima da Ibn Hibban suka fitar a cikin littattafansu, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce: man tafala tujaha al-qibla jaa yawm al-qiyamati wa tafluhu bayna aynayhi. Wanda duk ya tofar da majina ko kaki a abin a alƙibla, zai zo ranar gobe kiyama da wannan kakin nashi tsakankanin idanuwansa biyu, wato a tsakiyar goshinsa, wato shaida sai zai zama masa da kowa zai gane cewa ya yi wannan laifin a ranar gobe kiyama. Hakanan Ibnu Khuzaima da Ibnu Hibban sun ruwaito hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa: yub'athu sahibun nukhamati fil qiblati yawm al-qiyamati wa hiya fi wajhihi. Yub'athu sahibun nukhamati fil qiblati yawm al-qiyamati wa hiya fi wajhihi. Za a tashi mutumin da yake kaki ya zubar ya tofar a alƙibla, za a tashe shi a wannan kakin nashi a fuskarsa. To waɗannan duk hadisai ne waɗanda suke nuna hanin yin kaki a tofar ga alƙibla ko kuma a tofar a masallaci. Malamai sun yi saɓani fi mahallin nahyi, hal huwa mutlaqan aw bi qaidi adami dafni? Shin an hana a tofar da kakin ne a masallaci gaba ɗaya kwata-kwata, ko a'a, idan an tofar ba abin ne ba ne yake zama laifi? Tunda mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-buzaqu fil masjid khati'a, al-buzaqu fil masjid khati'a, kaki a tofar a masallaci laifi ne, wa kaffaratuha dafnuha. To shin laifi ne idan aka yi ba a binne ba, ko a'a, laifi ne idan ma kawai aka tofar, ko da za a binne an yi laifi? To malamai sun kasu gida uku wajen fahimtar wannan batu na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Akwai kauli na farko waɗanda su suna ganin laifi ne idan bai binne ba, laifi ne idan bai binne ba, amma idan ya binne fala shay'a alai, ba wani abu a kansa, babu laifi a kansa idan har zai binne. A cikin malaman da suka tafi ga wannan fahimta akwai Alqadi Iyad, Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim. Hakanan akwai Ahmad ibn Ali ibn Makki Ar-Razi Al-Hanafi, wani malami ne daga cikin malaman Hanafiya. Akwai Abul Abbas Al-Qurtubi Al-Maliki, Abul Abbas Al-Qurtubi Al-Maliki mai littafin Al-Mufhim sharh Mukhtasar Sahih Muslim, shi ma ya tafi ga wannan ra'ayi da wasu daga cikin malamai. Al-Qadi Iyad lafazinsa a cikin Ikmalul Mu'lim yake cewa: kaunuhu khati'atan inna ma huwa liman tafala fihi wa lam yadfun. Kasancewarsa laifi shine ga wanda ya tofar bai binne ba, li'annahu yuqadhdhiru al-masjida, saboda in yayi haka ya kazantar da masallaci, wa yata'adha bihi man ya'laqu bihi aw ra'ahu, wanda ya shafi wannan kaki ko ya gani to zai cutu. Wani ya ga kakin a haka ko kuma a'a ya zauna a kansa, to ai kaga zai cutar da shi. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi daban, li'alla tusiba jildal mu'min aw thawbahu fatu'zi, dan kada ka samu jikin mumini ko ka samu rigarsa ka cutar da shi. Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa amma idan ya matsu, idan tsurra ila zalika fadafana wa fa'ala ma umira bihi, idan ya matsu don haka yayi kaki ya tofar ya binne, yayi abin da aka umarce shi, falam ya'ti khati'atan, to bai zai kuskure ba, bai yi laifi ba. Fa ka'anna bi dafnihi laha azala anhu al-khati'ata wa kaffaraha, kamar yayin da yayi kakin ya binne to ya gusar da wannan laifin da yayi, yayi kafarar wannan laifin. Law qaddarna busaqahu fihi wa lam yadfun, wato da za mu kaddara yayi kakin ya tofar bai binne ba, ya zama laifi. Yayin da ya binne to kafara ce gare shi, da a ce bai binne ba zai zama masa laifi. Wannan shine fahimtar Alqadi Iyad, ita ce maganar da ya Ibnu Makki ba Hanafi, shi ma daidai abin da Qadi Iyad ya faɗa irin ta ya faɗa, irin maganar da ya faɗa kinnan, cewa Laifi ne idan bai binne ba, amma inda zai matsu ya yi, ya ce to babu komai idan ya yi haka ya binne, to wannan a matsayin kafara ne, bai yi laifi ba. Abul Abbas al-Qurtubi shi ma ya ce wannan fassara da aka yi wa hadisin ta yi masa. Ya ce abinda zai ƙara ƙarfafa haka, ya ce akwai hadisin Abu Zar wanda muka karanta a farko-farkon darasi, wanda yake cewa wa wajadtu min masawi a'maliha an-nukhamata takunu fil masjid la tudfan. Aka nuna mun wani abu, wato cikin miyagun ko laifuffukan al'umma ta, aka nuna mun daga ciki akwai kakin da ake yin sa a masallaci ba abin ne ba. Yace to kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tabbatar da cewa abin laifi bane kawai saboda an yi shi a masallaci, sai da ya sifanta shi da cewa an bar shi ba abin ne ba. Ce annukhama takunu fil masjid la tudfan. Ce to kaga sai da aka ce la tudfan sannan ta zama laifi. Don haka wannan ra'ayin group na farko cikin malamai kenan. Akwai waɗanda su kuma suna da ra'ayin cewa mutlaƙan sake ba ƙai ne, in kai kaki ka tofar a cikin masallaci ka yi laifi, ko ka binne ko baka binne ba, ko za ka binne ko baka binne ba, ka yi laifi. Imamun Nawawi yana kan wannan fahimta a cikin littafinsa Al-Minhaj sharhi Sahih Muslim, ƙarƙashin wannan hadisin yake cewa ka sani tofar da kaki a cikin masallaci kuskure ne mutlaqan, sawa'un ihtaja ila al-buzaqi aw lam yahtaj, ya buƙaci yayi kakin ne yayi kakin ya tofar ko ba buƙata, haka nan kawai yayi tofar, yace duka laifi ne, ko da buƙata ko ba buƙata, ko da matsuwa ko ba matsuwa. Yace bal yabzuqu fi thawbihi, in ya matsu ya tofa a jikin rigarsa mana. Fa in bazaqa fil masjid faqad irtakaba al khati'ata, da zarar ya tofar a cikin masallaci to yayi laifi. Wa alaihi an yukaffira hadhihi al khati'ata bi dafn al buzaq, don haka wajibi ne a kansa ya kankare wa kansa wannan laifin da yayi ta hanyar ya binne wannan kakin. Imam Nawawi yace hadha huwa sawab, wanda ita ce magana ta daidai, annal buzaqa khati'a, yin kaki a tofar a masallaci kuskure ne, kama sarraha bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ƙarara. Sannan ya yi raddin maganar Alqadi Iyad, ya mayar da maganar Alqadi Iyad, yake cewa Alqadi Iyad a daidai wannan hadisin ya faɗi wata magana mara kyau, ya faɗi wata magana wacce ba daidai ba, wacce take cewa annal buzaqa laysa bi khati'a, a tofar da yawo ba laifi bane sai ga wanda ba zai binne ba, amma wanda ya binne bai yi laifi ba. Yace ya kawo hujjojin da ba na gaskiya ba, wato Annawawi ya dan kausasa masa wajen yayi masa raddi. Yace fa qawluhu hadha ghalatun sarih, maganar nan tashi da yayi yana nufin Alqadi Iyad kuskure ne qarara, mukhalifun li nassil hadith, ya saba wa nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa lima qalahu al ulama, ya saba wa abinda malamai suka faɗa, inji Imam an-Nawawi. Yace nabbatu alaihi li alla yuqtarra bihi, nayi fadakarwa akan wannan ne dan kada wani ya rudu da shi. Wannan ita ce maganar Imam an-Nawawi akan wancan. Maganar Ibn Rajab al-Hanbali, Ibn Rajab al-Hanbali yana da wata magana da take kama da wannan, cewa wujuduhu wujudu abin nan, cewa a kasancewar an cewa kafaratuha dafnuha, kafarar wannan kakin abin ne shi. Yace wannan ba yana so ya nuna maka halacci ba, ba yana so ya nuna maka halacci ba, ba ya nuna maka kawai ya halatta kai ba. Kamar wanda zai yace kamar mutum ne ya ga cewa ai alhasanat tuzhibu sayyi'at, sai ya ce to bara yayi sayyi'at, bara yayi laifi tunda an ce innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. Yace to kamar haka ne. Yake cewa khati'atun zahiruhu yaqtadi annahu ma'siya. Ibn Rajab yace zahirin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nuna laifi ne kai kakin ka tofar.
Waja'ala kaffarata hadhihi al-ma'siyah dafnaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sanya kafarar wannan laifin shine abin ne. Yace to wannan wanda zai ce maka, malamin da zai ce maka yin kaki a masallaci laifi ne, wannan shine dalilinsa. Yace wannan shine dalilinsa. Kama la yajuzu li ahadin an ya'mala dhanban, ce kamar yanda bai halatta wani yayi zunubi ba, wa yutbi'uhu bima yukaffiruhu min alhasanat almahiya. Yace to in yayi zunubin bara yayi hasana dan ta warware, dan ta kankare, ta shafe wannan zunubi. Yace ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha, sai yayi laifi sai yayi hasana, sai yayi laifi sai yayi hasana. Yace to kaga wannan baya da hujja a nan. Ce to haka nan dan kaji an ce wa kaffaratuha dafnuha baya baka halaccin kayi kaki ka tofar, amma ga wanda ya kuskure yayi din to wajibi ne ya binne din domin ya zama ya tsame kansa daga laifi. Abinda su waɗannan malamai suka fahimci wannan nassin da muka karanta kenan. Ibnu Hajar al-Asqalani a cikin sharhin Fathul Bari ya yi tsokaci game da abin da ya jawo malamai suka yi saɓani wajen fahimtar hadisi ɗaya. Kun ga hadisi ɗaya ne, wasu sun ɗauka ya halatta, wasu ce bai halatta ba, duk kuma a ƙarƙashin hadisi ɗaya ake ta tattaunawa. Ya ce to akwai abin da ya jawo, abin da ya jawo haka shine ta'arudul umumaini. Akwai abin da malamai suke kira ta'arudul umumai, a samu nassi guda biyu kowanne ta ɓangaren sa yana da gamammen hukunci. To wanne ne zai keɓe wani, wanne ne zai taksisin wani? Wannan mas'ala ce wacce malamai na usul suke tattauna ta. A samu nassi guda biyu kowanne daga ciki, kamar misali Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana ka yi sallah a wasu lokuta na musamman, sallar nafila, kamar lokacin da rana ta take tsaka, ko bayan sallar abin nan, ko bayan sallar asuba har sai rana ta fito, ko kuma bayan sallar la'asar, ko lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi. To wannan nassi ne da yake nuna hana wannan a ko'ina lokaci, a ko'ina, bai keɓance ba, ya ce banda lokaci kaza, banda guri kaza, banda a yanayi kaza. Sannan aka samu hadisai waɗanda suka yi magana akan cewa idan ɗayanku ya shigo masallaci kada ya zauna sai raka'a biyu. Su kuma waɗannan hadisan ba su ce banda wanda ya shigo masallaci ba lokacin zawali, a lokacin abin nan, lokacin rana tana tsakiyar sama kafin ta yi zawali, ba su faɗi haka ba. Ba su keɓance lokacin la'asar ba, ba su lokaci bayan sallah asubahi ba, duk ba su keɓance wannan ba. Kawai aka ce idan ka shigo masallaci kai raka'a biyu. To wanne ne zai keɓe ɗan uwansa, wanne ne zai taksisin wani? Shine wannan suke cewa ta'arudul umumai. To shi ne aka samu a nan. Muna da guda umumi guda biyu da suka yi, da kowanne yana da umumi, kowanne ya game ta fuskarsa. Akwai hadisin albuzaqu fil masjid khati'a, shine wannan da yake gaban mu. Albuzaqu fil masjid khati'a, tofar da yawo a masallaci kuskure ne. Sannan muna da hadisin da yake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta shi a baya, wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi, ya tofar a damansa, a hagunsa ko ƙarƙashin ƙafarsa. To shin wannan ya ƙunshi masallaci? Wancan kuma ya wancan na farko albuzaqu fil masjidi khati'a ya ƙunshi har wanda zai tofar a ƙasansa? A zahirinsa ya ƙunshi kowane irin tofarwa, ko zaka binne ko ba zaka binne ba. Shi kuma wannan wala yabsuqu an yasarihi aw tahta qadamihi ya ƙunshi masallaci, ya ƙunshi wajen masallaci. Saboda kowanne yana da umumi ta jiharsa. To wanne ne zai keɓance wani, wanne ne zai danna wani cikin waɗannan hadisai biyu? Nawawi sai ya sanya na farko shine am, wa yakhussu Thani bima idza lam yakun fil masjid. Yace wancan albuzaqu fil masjid khati'a am ne wanda babu taksisi a ciki. Wannan kuma wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi, ya ce in a wajen masallaci ne. Wannan in a wajen masallaci ne to ya tofar ƙarƙashin kafarsa ko kuma a damansa, a abin a hagunsa. Amma in aka shiga masallaci an kulle ƙofa har ƙarƙashin kafa. Wannan fahimtar Nawawi kenan.
Wancan ya ce ana nufin a wajen masallaci, falyabsuq an yasar a wajen masallaci, don haka khati'a ne illa fi kharij al-masjid falyabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi. Shi kuma alqazi ya kalli abin akasin haka, sai ya sanya na farko na biyun shine am wal yabsuq an yasarihi aw tahta qadamihi, a masallaci ko a wajen masallaci duka. Wancan kuma sai ya ɗauke shi idan ba a yi niyyar, wato bima idza lam yurid dafnahu, na farkon kenan wanda muke karantawa, ce tofar da yawo laifi ne idan ba a yi niyyar binnewa ba. Idan an yi an nufin binnewa to bai zama laifi ba. Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo dalilai kamar yadda su Qazi Iyad suka kawo wasu daga cikin dalilai waɗanda suke nuna cewa ba laifi ba ne gaba ɗaya, sai dai idan ba a yi niyyar binnewa ba. Akwai hadisin Imamu Ahmad wanda yana cikin Mu'jam Tabarani da isnadi kyakkyawa, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza tanakhama ahadukum fil masjid falyughayyib nukhamatahu an tusib jilda mu'minin aw thawbahu fatu'zih. Idan ɗayanku ya tofar da kaki a masallaci to ya binne, ya batar da kakin, shine ta hanyar binnewa, kada ta taɓa jikin mumini ko rigarsa ta cutar da shi. Ce to kaga anan ba wai ya hana ba, ya ce idan ya yi ya batar da shi ta hanyar ya binne shi, don kada ya taɓa rigar mumini ko ya taɓa jikin mumini ya cutar da shi. Ya ce haka na akwai hadisin Imam Tabarani, wancan na farko Imam Ahmad, na biyu Imam Tabarani, hadisin Abu Umama, hadisin Abu Umama da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man tanakha'a fil masjid falam yadfanhu fasayyi'a wa in dafanahu fa hasana. Wanda yayi kaki a masallaci ya tofar bai binne ba fasayyi'a, to yayi laifi, yayi mummunan aiki. Wa in dafanahu fa hasana, in kuma ya binne yayi kyakkyawan aiki. Ce to ashe kaga rashin binnewar shi yake sawa ya zama mummunan aiki, in ya binne to yayi kyakkyawan aiki. Kaga yace lam yaj'alhu sayyi'atan illa bi qaidi adami dafni, ba a ce laifi bane sai da aka ce bai binne ba sannan ya zama sayyi'a. Ce to kaga ashe rashin binnewar shi yake sa ya mai da shi sayyi'a. Sannan da hadisin Muslim, hadisin Abu Dharr wanda shine ɗazu muka karanta, wa wajadtu fi masawi a'mali ummati an-nukha takunu fil masjid la tudfan. Naga daga cikin munanan ayyukan al'ummata akwai kaki da ake yin sa a masallaci ba a binne ba. To shi ma sai ya ce ba a binne ba, sai da ya sifanta wannan kakin da rashin binnewa sannan ya zama ɗaya daga cikin laifuffuka. Sannan ya kawo hadisin Sa'id ibn Mansur, hadisin da Sa'id ibn Mansur ya fitar a cikin littafinsa As-Sunan, daga Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah ya yi kaki a masallaci da daddare ya tofar, sai ya manta bai binne ba, sai da ya dawo gida sai ya tuna, nan da nan ya ɗauki fitila ya nufi masallaci ya nemi wannan kakin ya binne, sannan ya dawo gida ya ce alhamdulillah alladhi lam yuktab alayya khati'atan allati alladhi lam yaktub alayya khati'atan hadhihi al-layla. Yace na gode wa Allah, na gode wa Allah da bai rubuta mun laifi ba a cikin daren nan. Suka ce to wannan ya nuna laifi yana zama laifi ga wanda bai binne ba. Kuma da aka ce kada ka cutar da mumini ta hanyar ko ya taba shi ko ya taba rigarsa ko ya gani ya cutu, ashe wannan ita ce illatun nahi, shine dalilin da yasa aka hana. Ibnu Hajar yake cewa kuma daga cikin abin da zai nuna maka Ba an hana ne kwata-kwata ba, ai an halatta mutum ya tofar a cikin rigarsa. Tunda aka halatta ya tofar a cikin rigarsa ko da a cikin masallaci ne, ya nuna kenan ba a cikin masallaci gaba ɗaya aka hana ba. Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗinsa daga Abdullahi ibn Shikhir. Abdullahi ibn Shikhir yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi yake cewa yayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, fa basaqa tahta qadamihi al-yusra thumma dalakahu bi na'li. Sai Annabi ya tofar da yawu ƙarƙashin kafarsa ta hagu, sannan ya sa kafar da takalminsa ya goge shi, sannan ya goge shi da takalminsa. To ya ce zahirin wannan hadisi yana nuna a masallaci ne, tunda cewa ya yi sallah tare da Annabi. Galibi akan yi sallah tare da Annabi ne a cikin masallaci, ba a waje ba. Duk da bai ambaci kalmar masallaci a hadisin ba, amma zahirinsa salla ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa a masallaci ne. To kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kakin ya binne yayi tofar da yawo, ya sa takalminsa sai ya goge. Wanda ya nuna kenan in an kawar baya zama laifi, kafin a kawar da yake zama laifi. To wannan shine kauli na biyu. Kauli na uku shine kaulun wasat, tsaka-tsakiya, wanda suka yi tafsili a mas'alar. Suka ce ya halatta idan ya kasance yana da uzuri, idan mutum yana da uzurin da zai sa ya yi hakan sai ya yi, suka ce ya halatta, kamar ya kasance ba zai iya fita daga masallacin ba. Sannan suka ce inda ake yake zama laifi idan ya kasance zai iya fita daga masallacin amma ya yadda ya kaki a cikin masallacin. Ibn Hajar ya ce wa haza tafsilun hasan, shi wannan wato ƙarin bayanin na waɗannan malaman ya yi kyau ƙwarai da gaske. Sannan ya ce sannan kuma yana da kyau a ƙara yin wani tafsilin daban, in ji Ibn Hajar. Ya ce a yi tafsili, akwai wanda zai zo kakin tun kafin ya yi kakin ma ya yi rami, ya yi rami da ya yi ya binne. Ya ce akwai kuma wanda zai yi kakin ba tare da ya shirya binnewa ba. Ya ce to wannan shi ya kamata a yi saɓani a kansa, ba wancan na farko ba. Shi wancan na farko idan binnewar bayan an yi tana kankarewa, to ina ga wanda tun kafin ya yi ma ya shirya ta, ya shirya mata binne. Ce ya kamata wannan ya zama ba a kan shi ake tattaunawa ba. To wannan za ku ga duk ana magana ne a da can. Yanzu kai kaki ka tofar a nan, ga su Nura nan suna kallon ka, ba ka yi labari ba, ƙarshe ma ka daina shigowa. Saboda haka a can a wancan lokacin za ku ga ana maganar rami, ana magana. A yanzu duk ba wannan, a yanzu duk ba wannan. To da a ce mutum zai yi kakin ko ya kuɓuce masa ko matsuwa ko wani abu irin wannan, idan ya yi to kafararsa shine je nemo wani abu ya goge ya wanke gurin. Shine tagyib din Annabi sai fal yugayyibhu, ya batar da shi. Me zai ya batar da shi yanzu? Kayi kaki a kafet, ai kaga sai ka je ka nemo abin da zaka goge. An ce kada ka cutar da dan uwanka wanda zai taba jikinsa ko ya taba fatarsa ko ya gani ya ji ba daɗi. Idan kai kaki ka tofar baka goge ba, babu shakka dan uwanka zai cutu. To ashe kaga akwai buƙatar abin nan, inda mutum zai matsu ko ya zo masa bagatatan ko ya yi wata atishawa ba da shiri ba, to abin da zai yi shine ya nemo abin da zai goge gurin, ya gyara gurin yadda zai zama kamar ba a yi ba. Ya ce wa kafaratuha dafnuha. Asalin kafara shine rufewa, a taghtiya shi ake kira kafara, ka lulluɓe abu. To kamar lokacin da ya kakin ya tofar, akwai alamun laifi a ciki, ya zai ya rufe wannan laifin? Shine ya binne wannan kakin. Kamar yadda mutumin da ya rantsuwa, kafarar rantsuwar in yana so ya karya ta ko in ya karya ta, to shine ya kafara.
Yayi abin da aka sanya na kafara. Idan bai yi haka ba, to rantsuwar tana nan. An halatta masa yayi ko kafin ya karya rantsuwar ko bayan ya karya rantsuwar, duka malamai sun ce ana iya yin haka. Shi Imamun Nawawi fa kaffaratuha dafnuha ba zai ɗauke shi kamar rantsuwa ba, tunda ai rantsuwa laifi ne kai rantsuwa, ba laifi ne kai rantsuwa ba, laifin kai rantsuwa ka karya rantsuwar shine laifi. In kai rantsuwar ka karya shine laifin, amma da za ka yi rantsuwar kuma ka karya ta ka yi kafara shikenan ka kawar da laifin, ko kai kafara kafin ka karya ta ka kawar da laifin. To amma shi Imamun Nawawi a gunsa, tunda a gurinsa laifi ne kwata-kwata, babu maganar akwai wani excuse da za a yi wa maka, sai ce ma'anarsa man irtakaba hadhihi al-khati'a fa alayhi takfiruha, wanda yayi wannan laifin wajibi ya kafarar laifin. Sai shi bai kwatanta abin da rantsuwa ba, sai kwatanta abin da zina da shan giya da wanda yake sa ya sa ihrami na umara ko hajji ya kashe abin farauta. Ce duk waɗannan haramtattun abubuwa ne, laifuffuka ne, amma idan mutum ya yi su akwai wata uquba, uquba na ita ce kafara. Ce to haka shi ma wannan laifi ya yi, su haka wannan kafara ɗin ba tana halatta masa yi laifin ba ne. An gane, kun ga bambancin waɗancan da suka yi misali da rantsuwa. Shi kuma Nawawi tun da ba nan ya dosa ba, fa kaffaratuha dafnuha, sai ya ɗauke misalin shan giya da waye da waye da akwai uquba. Kaka kayi laifi, kayi saban Allah, ka aikata haramun, wajibi ne a yi maka horo, a yi maka uquba. To wannan shi dafnu haɗin shine horon. To yaya za a binne? Imamun Nawawi yana cewa malamai sun yi saɓani akan haka. Jumhur, wato galibin malamai, abinda suke cewa abinda ake nufi da binne ta shine a binne ta a cikin ƙasar masallaci ko turɓayarsa ko tsakuwarsa. Masallaci mai ƙasa baya tsakuwa, a tona a binne in akwai wannan. In babu, wa illa falyukhrijha, in babu to ya fitar da wannan kakin gaba ɗaya daga cikin masallacin. Ruyani shi abin da yake gani dafnuha, abin da ake nufi da dafnuha shi a gunsa ikhrajuha aslan, ya fitar da wannan kakin kwata-kwata. Saboda haka in yayi kaki, a fahimtar shi wannan malamin shine ya hada da ƙasar gurin ya kwashe ya kai waje ya zubar, ba wai ya rami ba. Imamu Nawawi ya ce a yawancin malamai abin da suka ce shine ya rami ya sa shi a ciki ya rufe, wannan shine abin da ake nufi. Maganar Ruyani za ta tafi tare da maganar Nawawi ne, wanda shi gaba ɗaya daman ba a yadda ba. To in har ka yi ba maganar ka rufe, sai dai ka kwashe. Kamata ya yi Nawawi ya ɗauki wannan magana, duk da cewa Nawawi ya karkata zuwa ga maganar jumhur ne. Ibnu Abi Jamra yake cewa ba a ce ya lulluɓe ta ba, saboda lullubewa wannan ba shi zai nuna babu ita ba, tana nan. Dan ya lulluɓe ta ko ya dan sa wani dan hankici a kai ko wani ɗan toilet paper a jiki ko ya dan sa bu ƙasa ya dan lulluɓa, wannan ba zai hana wani ya cutu ba. Wani zai iya taka, wani zai iya sujjada a kai, wani zai iya zama a kai, zai cutu. Saɓanin in rami yayi ya zuba a cikin rufe, kaga wannan shi kenan ya kawar da ita. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce yugattiha ba, sai ya ce yadfunha, ya binne ta. Wannan shine abin da ake buƙata. Imam an-Nawawi ya ce amma idza kana al-masjidu muballatan aw mujassasan, amma idan masallaci ya kasance wato yana da an masa tiles ne ko an masa siminti, a simince yake, kaga su ma can sukan yi a lokacin Nawawi din ana siminti, ya ce to amma a siminti yake, fadalakaha alaihi bi madasihi, siminti ne, sai ya sa takalminsa, sai ya goge da takalminsa, aw bi ghairihi, ko ya samu wani abu da ba takalmi ba ya goge da shi, kama yaf'aluhu kathirun min al-juhal, ya ce kamar yadda jahilai da yawa suke yi. Falaysa zalika bidafnin, ya ce wannan ba binne waye ba. Me yayi?
Ya ce bal ziyadatun fil khati'ati, ya ƙara wa kansa zanibi ne. Shi Nawawi ai kun ga matsayinsa, shi ba to wannan zamanin ya fi dacewa da Nawawi ƙwarai da gaske. Ya ce jahilai ne suke yin haka, da yawa jahilai a lokacinsa sai sa takalmi su goge ko sa wani abu. Ya ce to ziyadatun fil khati'ati wa takthirun lil qadri fil masjid, kuma ya ƙara ƙazanta masallacin ne. Wa ala man fa'ala dhalika an yamsahahu ba'da dhalika bi thawbihi, ce duk wanda ya haka to ya sa rigarsa ya goge da rigarsa, aw bi yadihi, ko ya sa hannunsa ya goge da hannunsa, aw ghairihi, aw yaksilhu, ko ya sa ruwa ma ya wanke. Saboda haka shi ba sassautawa, kuma mu ma mun fi ganewa hakan, ba sassautawa. Mutum ya zo ta muku kaki a masallaci, ai ba zai yiwu ba. Ibn Hajar ya ce idan ya sa takalmin ma ya goge, in dai har alamar abin duk ya riga ya kau, ya ce to ai ba matsala, ce ba matsala. To sai shi Ibn Hajar za ku kula baya bai karkata zuwa ga Nawawi ba, baya tare da Nawawi a hanawar gaba ɗaya. Don haka yana sassautawa Nawawi, duk sanda ya ga Nawawi ya tsananta sai dan ja masa linzami kaɗan, dan rage masa zafi. Ce idan ya zama babu sauran alamar wannan abin nan ɗin da ya sa takalmin nashi, kada mu ce sai ya sa rigarsa, kada mu ce sai ya sa hannunsa. Ce fala mani'a. Ya ce kuma mu ɗauki hadisin Abdullahi bin Shikhir da ya gabata akan haka, hadisin Abdullahi bin Shikhir wani sunan Abi Dawud, wanda ya ce ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tofar da yawo, ya sa takalminsa, fadalakahu bi na'lihi. Ya ce to wannan ya zama mana hujja anan. Haka nan da hadisin Tariq wanda shi ma yana cikin Abu Dawud, wa bazaqa tahta rijlihi wa dalaka, ya tofar da yawo ƙarƙashin kafa sai ya goge. Ibn Hajar yake cewa wannan kalmar wato zarfin fil masjid da ya zo cikin hadisin, albuzaqu fil masjidi zarfun ne lil fi'li wa laysa lil fa'ili. Albuzaqu fil masjidi ana nufin kaki a masallaci, ba wai ana nufin mutumin da ya kakin ya zama lalle sai ya zama a masallaci ba. Dan inda a ce daga wajen masallaci zai toho kakin cikin masallaci, ya shiga hadisin ko bai shiga ba? Ya shiga. Domin kada wani ya zo ya ce ai an ce albuzaqu fil masjidi, ni sai ina cikin masallacin abin ya shafe ni, amma in daga waje ne na tofo to ni ba da matsala. To kaga wannan jumud ne, asali ma ba wanda ya kamata ya fahimci wannan, amma kada a samu wani tunda a rayuwa za ka yi ta jin ajaib iri-iri, kada a samu wani. Ina jin kwanan nan ana maganar wai wani ya ce sai an yanka fara, sai an yanka kwai, ko sai an yi waye, kuma wai ana ta rigima. Ni irin wannan ban ga dalilin sa a rigima da wannan ba. Ya ce sai ya yanka kifi, je kai ta yankawa. Wa za ka cutar a nan? Ba da za ka cutar, ba aƙidar wani za ka cutar ba. Kai dai ka ce za ka yanka kifi ko to a sauka lafiya. Duk sanda kifi ya zo kai kakkaci, abu ne da ya shafe shi shi. Wanda ya yarda da shi ba sai karɓa ba. Wannan tsananin ai duk wanda ya yarda da shi shi zai tsanan, shi zai wahala. Ku je ku ta yanka kifin kan ma ku tsaya akwai abin ai kamar sanda aka zo ana ta rigimar cin doki ne, wai har a tara malamai ana ta rigimar a ci doki ko a ci, ina ka samu dokin da har za a yi rigimar ka ci ko kakka ci. Ana batun a samu kaza ma tana wahala, a zo har ana kakkace yana kana sai na ci, to je ka ci. So wani abun in aka bar shi, shi da kansa ma zai mutu, saboda ɗabi'ar ɗan adam ma ba za ta karɓi abin ba. Saboda ɗan adam ko ya shiga ciki sai ya yi rubo, sai ya dawo, sai ya dawo, sai ya dawo. Saboda ka irin wannan zafin kan in ka ce za ka ɓata wa kanka lokaci a kansa, sai ka bar duk abin da ya kamata ka yi, ka zauna banda rigima da 'yan zafin kai, ba abin da za ka sa kanka kana yi. So ƙyale shi je ta zafin kansa, shi da kansa zafin zai yi zafi, sai ya nemi inda zai sha iska. To dan kada a samu wani ya yi wannan fahimtar, Ibn Hazm daga cikin irin masail ɗinsa waɗanda suka ɗaure wa mutane kai, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im thumma Allazi la yajri thumma yaktasilu fihi. Kada ɗayan ku yayi bawali a cikin ruwan da yake tsaye baya tafiya sannan ya wanka a ciki. Yace to wannan an ce kar yayi fitsari, kai yayi bawali, amma inda zai ɗebo bawalin ya zuba ba matsala. Inda yake matsala shi kada yayi, amma da ɗebowa zai a tukunya ko a kwano ya zuba, wannan ba matsala. To wannan shine ƙarshen wannan hadisi, sai hadisin Abu Huraira idan da lokaci. Bismillah.
عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال: هل ترون قبلتي هنا؟ فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم، اني لاراكم من وراء ظهري.
An Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, an karbo daga Abu Hurairata, Allah kara masa yarda, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tarawna qiblati ha huna, ba haka yake abun ka ba? Ha huna ko huna? Eh? To kai ka gyara, kai kaɗai ne wannan. Hal tarawna qiblati ha huna, kuna ganin alqiblata nan ne? Fa wallahi, to fa na rantse da Allah, ma yakhfa alayya khushu'ukum, khushu'inku baya boyuwa gare ni, wala ruku'ukum ko ruku'inku, inni la arakum min wara'i dhahrihi, lalle ni ina ganin ku ta bayan bayana. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabus Salah, babu izatil Imam fi itmamis salati, babu izatil Imam fi itmamis fi izatil Imam an-nas fi itmamis salah, babun da yake magana akan liman ya riƙa yi wa mutane wa'azi akan su riƙa cika sallah. Haka ne ya fitar da shi a Kitabul Adhan, babul khushu'i fi salah, babun da yake magana akan khushu'i, nutsuwa ta zuci a sallah. Imam Muslim ya fitar da shi fi salah, babul amri bi tahsinis salah, umarni wajen a kyautata sallah. Imam Malik ya fitar da shi a cikin Muwadda, Jami'us Salah. Haka nan Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad, Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa, babu zikri ma khassa Allah jalla wa ala rasulahu duna al-bashar bima kana yara khalfahu kama kana yara amamahu. Yayi magana yake cewa babin da yake magana akan abin da Allah ta'ala ya keɓance manzansa da shi saɓanin sauran mutane, da kasancewarsa yana ganin na bayansa kamar yadda yake ganin na gabansa, ko yana ganin bayansa kamar yadda yake ganin gabansa. To da dai malamai da yawa sun fitar da wannan hadisi. Albayhaqi ya fitar da shi a Dalailun Nubuwa kamar yadda zai zo a cikin sharhi, ishara zuwa ga wasu malaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal tarawna qiblati ha huna, wannan istifham ne inkari, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam musu istifhami ne, ba wai da bai sani ba. Kuna ganin ne alqiblata, wato kuna ganin cewa kuna zaton ba na ga abin da kuke yi, domin ganin cewa alƙiblata nan nake kallo, fuskata na fuskantar da ita nan. A bisa al'ada wanda ya sa gabansa nan, ya sa gabansa wata jiha, ya ba ma wata baya, to ba zai ga abin da yake bayansa ba. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ru'yatuhu la takhtassu bi jihatin wahida, ganinsa bai keɓanta da jiha guda ba, kamar yadda bayani zai zo. Malamai sun saba wajen fahimtar wannan inni la arakum min wara'i zahri, ina ganin ku ta bayan bayana, kuna ga kamar nan nake kallo, to ina ganin ku ta bayan bayana. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi da ar-ru'ya a nan al-ilm, ana nufin ya sani, Allah yana masa wahayi, yana sanar da shi halin da suke ciki, suna cika ruku'unsu ko ba sa cika ruku'unsu, suna nutsuwa a sallarsu ko ba sa nutsuwa a sallarsu, suna cika sujjadarsu ko ba sa cika sujjadarsu. Halin da suke ciki ne Allah yake sanar da shi. Al-Muhallab, kamar yadda Ibn Battal ya kawo a cikin sharhinsa, yake cewa yahtamilu an yarahum bima yuha ilaihi min af'alihim wa hay'atihim fi salati. Yana yiwa abin da yake nufi yana ganin su Ta hanyar abin da ake masa wahayi da shi na sanar da shi ayyukansu da sifar sallarsu. لأن الرؤية قد يعبر عنها عن العلم، قد يعبر بها عن العلم والاعتقاد. A larabci akan yi amfani da kalmar ra'a ana nufin sani ko ƙudircewa. Ibn Abdulbar a cikin littafinsa al-Istizkar sharhin Muwadda ya yi kaito cewa wasu mutane, ya ce wasu mutane sun yi tawilin wannan hadisin, suka ce ba gani ake nufi da ido ba, sani ake nufi. Suka ce Annabi Shu'aibu ai ya ce inni arakum bi khairin, kuma Annabi Shu'aibu makaho ne. Wannan magana ce ta wasu, ba wai ana tabbatar da cewa makahon ba ne, babu wani nassin da ya nuna cewa Annabi Shu'aibu makaho ne. Wannan dai kawai ana so dai a yi wata hujja ne, amma da ma ba su faɗi wannan ba da yafi su kawo alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama, ashe baka ga abin da ubangijinka yayi wa mutanen giwa ba? Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi hadisar, a shekarar da aka yi hadisar aka haife shi, kaga ai ba zai gani ba. Saboda ka tara a nan ru'ya ce ilmiya, ba ru'ya ce basariya ba. Mun dai yi dogon bayani ƙarƙashin wannan in ana tunawa lokacin da muka zo tafsirin suratul fili. Ar-ru'ya, me yasa aka yi amfani da ru'ya? Shin ru'ya ilmiya ce ko a'a za ta ɗauki ru'ya ilmiya da basariya ɗin duka biyu? Mun yi bayani. To suka ce a nan kaga alam tara ana nufin alam ta'lam, baka sani ba. Kuma wannan istimali ne sha'i, abu ne sananne ga Larabawa, sukan yi amfani da kalmar ra'a suna nufin alima, suke kiranta ar-ru'ya al-ilmiya. Ɗayar kuma wacce ake nufin gani da ido suke ce mata ar-ru'ya al-basariya. Ibnu Abdulbar ya kawo wannan magana ya ce to wannan da'awa ce, wannan da'awa ce ba gaskiya ba, ta saba wa zahirin hadisin, kuma babu abin da zai sa mu fahimci cewa gani ne da ido ba wai kawai sani ne da ilimi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama an ba shi khawariqul adati da yawa, an ba shi abubuwan da suka saba wa al'ada, suka keta al'ada da yawa wanda sun faru, kuma alama ce da take nuna cewa shi annabi ne daga Allah. Alqadi Abul Walid Albaji, Abul Walid Albaji a cikin littafinsa Almuntaka sharhin Muwadda Imam Malik yake cewa law arada al-ilma ma kana liqawlihi min wara'i dhahri fa'ida. Da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ilimi, ina sanin halin da kuke ciki, ba yana nufin gani ba. Yace to meye na kawo wara'a zahari bayana, tunda da sanin abin da yake gabansa da sanin abin da yake bayansa ai duk ɗaya ne. Saboda haka ambatar baya a cikin magana tashi sai ta zama ba ta da fa'ida. Ce to kuma kaga ba zai yiwu ba a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wata kalma a cikin magana sauce kawai haka nan ya faɗe ta ba ta da fa'ida. Don haka ba wannan ake nufi ba. Ce abin da ake nufi yana so ya sanar da su ne wata alama ko wata aya da take tabbatar da annabcinsa. Haka nan Ibnu Battal a cikin sharhin Bukhari yake cewa Allah ta'ala ya bashi wata kuwa, ya bashi wani ƙarfi na musamman wanda zai gaba na bayansa kamar yadda zai ga na gabansa. Ba wai labarin abin da yake faruwa a bayansa aka gaya masa ba, inda ta hanyar labari ne to da sai ce inni la'alamu bi halikum min wara'i zahri, na san abin da kuke yi a bayana. To amma ba haka ya ce ba. Haka nan Ibnu Hajar shi ma ya kore wannan maganar cewa al'ilmu ake nufi ba ar-ru'ya basariya ba. Yace wanda suka ce ana nufin ru'ya ilmiya, ya ce wannan maganar tasu akwai nazar, akwai abin dubawa. Shi ma ya ce da a ce yana nufin ilimi ne to ba za a ƙayyade wannan abin da wara a zahari ba, ba za a kawo bayan bayana a cikin maganar ba. Daga cikin abin da zai ƙara nuna mana cewa ana nufin gani da ido, ruwayan Muslim, akwai ruwayan Muslim wacce ta zo daga Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni wallahi la absuru min wara'i zahri kama absuru min bayni yadayya, la absuru ko man wara'i kama absuru man bayna yadayya, ina ganin wanda yake bayana kamar yadda nake ganin wanda yake gabana. Kaga a nan karara ba ra'ayi amfani da ita ba, absuru albasar shine gani da ido. Kaga kalmar absuru ta fito da maganar karara, ta kawar da wancan tawili.
To gara ma wancan tawili da masu cewa akwai tawili daban, masu cewa annahu yara man an yaminihi wa man an yasarihi mimman tudrikuhu aynuhu ma'al iltifatin yasirin, wato yana ganin wanda suke damansa ne da hagunsa, wanda idansa zai iya ganinsa tare da ɗan waiwaye kaɗan, da ɗan waiwaye kaɗan fin nadiri, yasiri kuma fin nadiri, a wasu 'yan lokuta kaɗan. Ya ce to za a iya sifanta wanda ya ga haka a ce yana ganin na bayansa. Wannan magana a bar yasarwa ce. Na farko dai akwai takallufi a ciki, kai daga ji sai da suka matsa wa kansu kafin su kakalo wannan, sai da suka matsa wa kansu ƙwarai kafin su kakalo wannan abin nan din. Sannan kuma me zai sa su kauce wa zahiri? Zahirin nasi, doron nasi, abin da yake cewa ina ganin na bayana kamar yadda nake ganin na gabana. A ce a'a, yana kallon na gefensa da gefensa tare da ɗan waiwaye kaɗan. Sannan wannan sura la takhtassu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ko kai in ka tsaya ai kana ɗan gane gefenka, kana ɗan gane gefenka, to bare kuma ka ɗan waiwaya kaɗan. So kaga abin ya zama wata mu'jiza bace, ba mu'jiza. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yi wa nan damansa da hagunsa barazana ne, ko duka wanda suke bin sa sallah bayansa, duka na bayansa yake magana. Saboda haka wannan tawili ne yasashe. Sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya waiwaye a sallah, la qalilan wala kasiran, la fil nadiri wala fil galibi. Annabi baya waiwaye a sallah kwata kwata. Ya ma ce waiwaye a sallah wani dan wato shaidan ne yake satar wani abu daga cikin sallar bawa, yake wabtar wani abu daga cikin sallar bawa. Yake cewa inna ma huwa ikhtilasun yakhtalisuhu shaytanu min salatil abdi. Bawa baya da shaidan baya da nasibi a sallar manzo sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana waiwaye a sallah, ya ce fa idza sallaitum fala taltafitu, idan kuna sallah kada ku yi waiwaye, fa inna Allaha yansibu wajhahu li wajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah yana kafa fuskarsa ga fuskar bawansa a sallah matuƙar bai yi waiwaye ba. Saboda haka wancan magana magana ce a bar yasarwa, ba ta da gurbi. Akwai maganar jumhur ta yawancin malamai wacce ita ce insha Allah za ta zama matashiyar karatunmu na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.